Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin, 2 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau, za mu dubi bayanai musamman dangane da jerin wasanni da aka taka da kuma wasa guda ɗaya tak da ake shirin taka. Tunda ka sani, ranar Lahadi da ta gabata an murza wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun ɓarje gumi da Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a filin wasa na Emirates. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ƙara samun nasara kamar yadda ka sani a cikin wannan wasa, inda ta ƙara inganta damarmakinta na ganin cewar ta samu nasarar girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen wannan kakan wasan, ko shakka babu. Za mu dubi bayanai daga wannan kara. Za mu yi ɗauraya dangane da wannan wasa gabas da yamma, kudu da arewa, mu ji bayani yadda abubuwa suka gudana a wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ko shakka babu, a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dube su kafin kuma mu tsaya mu dubi bayanai a karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a gasar ajin Premier shima a filin wasa na Old Trafford. Man U ta samu nasara ƙwarai da gaske. Man U ta koma mataki uku yanzu haka a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Michael Carrick yana bala'i. Bruno Fernandes yana bala'i. 'Yan wasan Man U suna bala'i a daidai wannan gabar bayan wannan nasara da suka samu, ko shakka babu. Za mu ji bayanai dangane da wannan kara, za kuma mu yi ɗauraya dangane da wannan wasa, ko shakka babu. A ƙasar Sifaniya, Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan dare na Litinin kamar yadda ka sani a gasar cin kofin La Liga. Kylian Mbappe ya dane ko bai da ba, shin ya shirye-shiryen Real Madrid na tunkarar wannan wasa? Mai horaswa Arbeloa ya ba da bayani dalla-dalla dangane da shirye-shiryen Real Madrid na tunkarar wannan kara. Haka zalika, za ka ji wannan bayani ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan faifan bidiyo a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid dangane da shirye-shiryensu na tunkarar Getafe a gasar cin kofin La Liga, ko shakka babu. Bayan nan sai mu ɗan yi wani shawagi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Bayanan da suke fitowa daga cikin wannan sansani sun ta'allaka ne kan shirye-shiryensu na tunkarar babban wasa da za su yi ranar Talata mai zuwa a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya, wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Alhajin Allah, yanzu ne ake yin ta a cikin sansanin Barcelona, kuma a wannan bayani zan baka tabbaci na cewa yanzu ake ta, duk da ba zan so in tsunduma kai tsaye dangane da wannan kara da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi ba, ko shakka babu, a ranar Talata mai zuwa, sai idan Allah ya kai mu ranar Talata. Amma akwai wasu 'yan takaitattun bayanai da za mu yi aiki da su a daidai wannan gabar dangane da wannan wasa. Bayan nan sai mu karkare bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ita ma Liverpool ɗin bayanai ne kan maganar kuɗaɗen shiga a cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Duk za mu duba waɗannan bayanan Allah ya da. Ƙwarai ko da gaske duk za mu duba. Ka kwantar da hankalinka. Sosai ma kuwa. To yanzu mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Karawanta da Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bawana, Chelsea dai sun ƙara na kansu za a iya cewar kawai a daidai wannan lokaci. Amma kuma wannan makon, ko in ce wannan rana ta Lahadi da ta gabata, ta kasance rana ne da aka kafa tarihi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Karo na farko jerin ƙungiyoyin da suka taka wasa duka a gida sun yi nasara da ci 2-1. Duka ƙungiyoyin, Fulham ta doke Tottenham, Man U ta samu nasara akan Palace, Arsenal ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea 2-1 duka wasannin, sai kuma yadda Brighton ita ma ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest da ci 2-1. Duk ƙungiyoyin da suke gida sun yi nasara da ci 2-1, wanda hakan ya kasance karo na farko a tarihin gasar ajin Premier da aka samu haka wata rana da aka taka wasanni, ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, fafutukar ta neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yana nan daram dam. Kwarai ku da gaske. Tunda koda sun ba da teburin ma ba za a ce ya ƙare ba, amma yanzu sun ƙara saka masa haɗin kauri ne, sun ɗaure shi bayan wannan nasara da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Kana iya cewar in ka dubi wasan zaka ce ai fafutuka ne tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda suka ƙware a amfani da bugun lungu, ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske an yi yaƙi a bugun lungu a wannan kara, kuma kowace ƙungiya ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta ba 'yar uwarta matsala. Amma kamar da muke bayani kullum, Chelsea suna da gagarumin matsala. Kai, bayanan da muke akan Chelsea ma kullum a wannan shafin shine kawai abin da muka gani a cikin wannan wasan. Za mu ce maka suna da matsala wajen tare gida a maganan wannan bugun lungu. Za mu ce maka suna fuskantar ƙalubale a bugun kusurwa. Za mu ce maka suna da matsala ta rashin da'a da kuma rashin mai da hankali a lokuta masu muhimmanci a cikin wasanni. Za mu baka bayanin maganar barin damarmaki kamar yadda mai horaswa Liam Rosenior ya yi bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tun kafin tunkarar wannan wasan. Ni da na ga an fara wannan gasar na maganar bugun lungun nan, nake to a ƙarshe Chelsea ne za ta sha wuya. Kuma abin da ya faru kenan. Dan Chelsea kashi 38 na ƙwallon da aka zira musu, na faɗa a sharhin da ne dangane da shirin tunkarar wannan karan, ka sani duka a bugun kusurwa, bugun lungu da bugun tazara shine wajen da aka zira ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea duka waɗannan ƙwallayen. Kaga dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta zira ƙwallon ta na farko ta hannun William Saliba, wanda shi kansa mai horaswa Rosenior sai da jinjina Arsenal na irin wannan ƙwallo da Saliba ya zira. Ƙwallon da Chelsea ta warware ita ma ƙwallo ne da Piero Hincapié ya ci gidansa, ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ƙwallo na uku a wannan wasa, Jurrien Timber ya tabbatar da cewa Arsenal ta tsere da wannan wasan, wanda hakan kuma ya ba mu tabbaci na cewa Arsenal ɗin ta zira ƙwallaye 16 a wannan kakan wasan daga bugun lungu, ƙwarai da gaske bugun kwana kenan a turance. Ƙwallon da Saliba ya zira shine ƙwallo na farko da suka zira a bugun lungun nan wanda ya zama na cewa ya saka su gaba a cikin wasa. Ƙwallon da Jurrien Timber kuma zira ta kasance ƙwallo na tara da ƙungiyar ta Arsenal ta zira, wanda ya tabbatar musu da nasara daga bugun lungu shi ma, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kakan wasan. Lissafi da ya musu kyau gaskiya. Lissafi ba ƙaramin kyau yayi musu ba, ko shakka babu. Dan yanzu in ka dubi wasan, yanayin yadda suka samu nasara a cikin wasan, kana iya cewa to yanzu ai shikenan. Ɗaya ya tafi, saura wasanni tara a cikin jerin wasanni da ya kamata a ce Arsenal ɗin ta yi ƙoƙari na ganin ta tsira da mutuncinta. Bayani shine, bayan abin da muka gani a kara da Tottenham, mun sani za a samu sauyi a wannan kara, musamman a matakin zafin wasa da aka taka. Dan Tottenham wasan ya ba wa Arsenal sauƙi ne, kuma wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea duk mun tsammanin lissafi zai sauya gabaki ɗaya. Kuma lissafin ya sauya. Dan sun ci gaba da tafiya akan wannan rawa da suka taka ƙwarai da gaske a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunansu, karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham ɗin, ko ce karawansu da Chelsea kai a wannan gasa da suka murza, wannan wasa da suka taka a daren Lahadin da ta gabata. Bayani shine, dole ne mai horaswa Mikel Arteta ya ji daɗin wannan sakamakon wasan. Dole ne Arteta ya ji daɗin wannan maki guda uku da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta ɗiba a cikin wannan wasan. Duk da cewar wannan kara, saboda ma wannan kara ta kasance wasan da ta zo da wani irin salo ba irin yanayin da muka saba ganin Arsenal ba. Saboda Arsenal a kodayaushe tana son riƙe wasa ne, ka gane ai, suna so ya zama da cewar wasan a hannun su yake kodayaushe. Amma wannan karawa wasan ya kasance kamar an yi ta yaƙi ne a cikinsa, musamman 45 na farkon nan zuwa 45 na biyu. Yaƙi aka yi a cikin wasan, ana ta kai harare, kuma kowace ƙungiya ta ba da dama wa 'yar uwarta ta yi wani abu da waɗannan damarmakin da suka samu, amma kuma duk sun gagara amfani da damarmakin da suka samu gabaki ɗaya, wanda a cikin waɗannan damarmakin ma na ga kamar ƙungiyar ta Arsenal sun ƙara nuna wani ɓangare na fahimta da suke da shi kan yadda za su ci gaba da amfani da Victor Gyökeres a cikin sassan wannan ƙungiya. Kaga akwai wani ƙwallo da aka buga masa, yadda ka san a Sporting da aka same shi, yadda ka san a Sporting, amma ka san shi dan shirme ne, ya gagara amfani da damar ta hanyar da dace. Amma fa in za su ci gaba da yin haka, hakan zai tallafa musu ƙwarai da gaske a kwanaki masu zuwa. Ga Kai Havertz ma ya dawo, eh, dawowa ne mai matuƙar amfani tunda akwai sauran wasanni guda shida da suka rage ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan wata na Maris da muka shiga, a wato ranar Asabar ɗin da ta gabata. Sosai ma kuwa dama abu lissafi ne mai matuƙar kyau ina ga maka. Dawowar Kai Havertz, tunda ka sani lokacin da ya taka wasa wa Arsenal lokacin tafi taka rawar gani a wannan kakan wasan ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya shine ko za ka yi ta kallon bayanai, maganar bugun kusurwa, maganar bugun tazara, ƙwallaye guda biyu da Arsenal tazara, a yi ta maka bayani a saman teburi tun sun ba da tazarar maki 5. Duk waɗannan ababen sananan ababe ne masu kyau da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta tsaya a kansu da ce tabbas ta riƙe wani abu mai kauri a wannan wurin. Amma idan muka dubi wani ɓangare na wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal suka taka, alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta samu damarmakin da ya kamata a ce sun binne Arsenal a wannan wasan. Duk da za mu zo kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ko shakka babu dangane da waɗannan bayanan gaba ɗaya. Amma akwai kurakurai da Arsenal suka tafka wanda ya kamata ce Chelsea ta dage ta samu wani abu daga cikin waɗannan kurakuran ko shakka babu a wannan kara da suke da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. In ka duba, akwai kuskuren Martin Zubimendi, kuskuren William Saliba, kuskuren Declan Rice, amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba ta yi amfani da ko ɗaya daga cikin waɗannan damarmakin ba gabaki ɗaya.
Kuma dole ne Arsenal ta miƙa saƙon godiya na musamman ga mai tsaron ragansu David Raya. Kai, akwai ƙwallon Joao Pedro nan da ya ture wanda aka saro ta, kai Alejandro Garnacho saro ta, kamar Liam Delap bai taɓa ƙwallon ba, in ba kuskure nake ba. Delap bai taɓa ƙwallon ba. To irin wannan ceto ne da mai tsaron raga yake, wanda ya nuna nagartarsa 100% a wannan wurin, kuma ya taka rawa a lokacin da ake buƙatar mai tsaron raga ya taka rawa a wannan wurin. Wannan ƙwallon zare ne kamata ta shiga. Zare ne kamata ta shiga, ina ga maka. Billahi lazi. Mai tsare raga David Raya ya taka muhimmiyar rawa a cikin wannan kara, ko shakka babu, a wannan wurin ƙwarai da gaske. Dan lissafin ta kai mara a daidai wannan gabar. Na ga maka Arsenal duk za ta kalli wannan abin ta ce tabbas duk ƙungiyar da take yaƙin neman lashe gasar ajin Premier tana buƙatar mai tsaron raga mai nagarta. Yanzu ka kamanta shi da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea mana, sai kai ta dariya kai kaɗanka. Saboda ka daga ka shi fa mai tsaron raga Robert Sanchez shi kaɗai a wannan shekara ya kurakure guda uku da ya ba Arsenal ƙwallo a ragarsa shi kaɗai. Kurakure guda uku shi kaɗai a wannan shekarar da muke ciki ba, a wannan shekarar. Saboda dukkan rashin nasarar mai horaswa Liam Rosenior rashin nasara ne da duka akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kuma a duk waɗannan wasannin mai tsaron ragan ya ba da muhimmiyar gudunmawa gaskiya, biyu daga ciki ma za a ce yanzu. Wasansu na farko a gasar cin kofin Carabao da wannan wasa da suka taka, ai laifinsa ne ƙwallon da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba. Shi ya kwafsa ɗan hayaniya, shi ne ɗan shirman da ya ja duk ababen da suka faru a wannan ɓangaren ƙwarai da gaske. Amma fa ni Chelsea da Allah da Annabi, ka san akwai wasu kalamai da suka fito na shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea Todd Boehly. Ka san me ce? Cewa lokacin da aka bashi aiki bai san komai ba lokacin da ya sayi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Abin da ya fashi da kansa ya faɗa, ba kasafi nake masa ba, shari nake masa ba, ba ƙage ba ne. Shi da kansa ya fito ce shi lokacin da ya karɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba abin da ya sani, an bar shi ne da aikin, bai ma san menene aikin ba. Yace amma zance guda ɗaya shine ya sani a wannan lokacin duk ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester za ta nema, dan lokacin suna neman Marc Cucurella, ya ce to ya sani tabbas ɗan wasan mai nagarta ne, kawai shi ma sai ya je. Suna son Cucurella, shi ma ya ce yana so. Nawa ne kuɗin Cucurella? Aka tura Man City suka ja jiki, aka ce marfan miliyan 65, biya kuɗin ya ɗauke shi. Shikenan. Abin da ya sa shi zai ce to yanzu mun ƙara samun bayanai ta hanyar da za mu fahimci abin da ya faru wannan kasuwa lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea ta dage lalle lalle sai da ta sayi Mykhailo Mudryk, ta dage lalle lalle sai da ta sayi Romeo Lavia, ta hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗaukar sa. Billahi lazi, saboda me ce farin bai san ba abin da kawai kame kame ne, hayaniya na ce. To ta ya za a yi wannan ƙungiyar ta kasance ƙungiyar da zaka tsaya kana ɓata lokacin kakanta? Fi sabilillahi wa rasuli, hayaniyar banza kenan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na ga maka. Dan Allah yanzu ka tsaya ka dubi jan katin da aka ba Pedro Neto, tsabaragen shi mutumin banza ne, ban taɓa ganin jan kati mai arha ma irin wannan ba. Ta ya za a yi ka je kawai ka tafka muhawara da alƙalin wasa ba katin gargaɗi, bayan nan kawai ka je ka to yaro kenan. Wallahi yarinta ne ƙararra a fili kawai. Wai yaushe ne Chelsea za su fahimci cewa suna buƙatar ƙwararrun 'yan wasa? Ni shine abin da ke damuna. Ba su yaushe za su, kullum yara suke saya. Kuma in ka duba ko duk waɗanda suke sayan yaran nan ko za ka ga sai su sayi gogagge. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su sabbin na Sunderland, ba irin cefanen da ba su yi ba a kasuwar da ta gabata, duk yara suka yi ta saya, amma a ƙarshe sun cefano Granit Xhaka saboda a samu daidaito tsakanin yara da manya wanda zai dinga gaya wa yaran ga abin da ake buƙata. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su Brentford suka gama cefanen su suka haɗa da ɗan wasa Jordan Henderson, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Duk neman daidaito ne na gogewa a cikin togar su ce sa, amma kin za su ce maka sun tawagar su na ƙananan yara ne, manyan su Tosin Adarabioyo ne yan 27. Tosin Adarabioyo ko ni a nan wajen ga maka sai na fi shi zama shugaba jagora mai kyau a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ta ya za a ce ya zuwa yanzu ka karɓi jan kati a gasar ajin Premier guda bakwai, a dukkan gasanni ka karɓi guda tara? Babu uzuri akan wannan, ina ga maka babu uzuri. Kuma bayani shine ko Rosenior shi da ya zauna ya kare Wesley Fofana makon da ya gabata, shi ne yanzu yake korafi kan maganar jan katin da Pedro Neto ya karɓa. Nace hayaniyar banza, da ka fito tun a lokacin ka ce dukansu yan iska ne, ba wani zance da zai kare, sai dai kowa ya gyara kuskurensa ya kuma ɗaura ɗamara ta hanyar takarwa ta hanyar da dace, ko shakka babu. Ina gama gaskiya. Kuma abin da ya bani takaici shine ko abin da ya bani takaici shine lokacin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta fara farfaɗo a wannan wasan, da mun samu ƙarshe mai kyau a wannan wasa, kuma karawar ma gabaki ɗaya ba wai sun gagara taka rawar gani ba ne ba, kuma sun nuna cewa ko Arsenal za ta zura ƙwallo za su iya mai da martani, kuma ana iya samun wani abu mai kyau a cikin wannan wasa tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Wallahi tallahi kuwa.
Sun shirya ba da matsala, kuma an samu ci gaba daga lokaci na ƙarshe da Rosenior ya kwaso tawagarsa na Chelsea suka zo wannan filin wasan, wasa na biyu da suka taka a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Wallahi na ga muku, dan fa duk da wannan jan katin, Arsenal ta mallaki ƙwallo kashi 42 ne kacal a cikin wannan wasan, ina ga maka, wanda shine mafi ƙarancin mallakar ƙwallo da Arsenal ɗin ta yi a wani wasa da ta murza da wata ƙungiya a gasar ajin Premier a wannan kakan a filin wasan ta na Stamford Bridge. Amma da yake Pedro Neto sha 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 ne, da yake Pedro Neto sha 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 ne, shi je jawo duka komai ya zama da cewar ya watse gaba ki. Jan kati na arha, jan katin shiririta, jan katin shirme. Na ga ma gaskiya, billahi lazi hayaniya ce kawai irin ta fito. Kuma in ka duba Chelsea sun yi ball ba, billahi lazi ina gama Chelsea sun taka rawa wuce tunaninka. Ka duba yadda suke fito da ƙwallo daga baya, ka duba irin damar makin da suke haɗawa. Wallahi na gama gaskiya, sun taka rawa. Matsalar kawai shine Chelsea ba su isa a tsere daga maganar tafka kuskuren da zai kawai Chelsea dole su kasance a Chelsea su ne ba su canja ba gaba ki na ga maka. Su bari a zira musu ƙwallo a bugun kusurwa, su bari a zira musu ƙwallo a bugun tazara, a ba su jan kati, su gagara mai da hankali, wani ya gagara mai da hankali ya aikinsa, sai an samu lallai lallai wani ya irin wannan shiriritar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Na ga maka, babu wani zance na maganar daidaito tsakanin yara da manya, babu mutumin da zai dinga jan hankalinsu, ba mai ga musu kai kaza kai kaza, ba mai shirya togar ɗan wasan ƙungiyar lokacin bugun kusurwa ko bugun tazara. Hayaniya ce kawai. Mai horoswan yaro, ɗan wasan yara, ba mai isasshen gogewa. Shi dai kawai mai horoswa ya sa kwalabansa ya je gana da manema labarai ya ta zuba turanci, shine kaɗai aikinsa. Sun je sun ɗauki ɗan jarida sun ba shi aikin horas da ƙungiyar. In gama gaskiya, kai, lamarin Chelsea Allah ya sauke, Allah ya sauke, shine kaɗai abin da zamu ci a daidai wannan gabar. Amma kuma in gama gaskiya ko, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kara akwai ababe masu kyau da Rosenior zai iya ɗauka domin ganin cewa an ɗora daga inda aka tsaya. Wallahi akwai su da yawa, akwai su da yawa, musamman ma idan kai la'akari rawar da suka taka gabaki ɗaya jimilla a cikin wannan wasan. Amma kuma jan katin Pedro ne, Pedro Neto nan dan dai dan Portugal ne, amma da na tsine masa billahi, saboda ya kwafsa ba ƙaramin. Ka gane, ya kamata a ce mun kalli wasa ne wanda zai ƙayatar har zuwa mintin ƙarshe. Duk da wannan ɗin ma ƙayatar fa, saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun gagara haƙuri, Arsenal sun gagara nutsuwa, Arsenal hankalinsu ya tashi, sun gagara riƙe wasan. Kuna tunkarar mutum 10, kun gagara riƙe wasa, kun gagara riƙe ƙwallo gabaki ɗaya, kun bari ana ta hauragiya, ana ta kai muku harin zar ƙwallo a raga. Ka san akwai wani lokaci a cikin wasan da Enzo Fernandez shi ma aka je wani wuri kawai dan an bada wai bugun da bai je daɗi ba, kawai ɗauki ƙwallon ya buga ƙasa aka bashi katin gargaɗi. Nace saboda Allah nan fi sabilillahi nabi, sai ka je an jima kana taka wani a baka jan kati, sai ka zo ka ce ai bali. Wallahi tallahi ƙarya, ɗan iska ne. Ina gama gaskiya, bar billahi lazi dukan su mutanen banza ne a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Sai dai Allah ya sauke kawai, eh dai Allah ya sauke su da mai tsaron raga su nemi gogaggun ƴan ƙwallo shine gaskiya, in har suna neman gaskiya a halin yanzu gaskiya kawai shine abin da zan gaya maka, kawai shine bayanin. Eh, sosai ma kuwa, mai horaswa Mikel Arteta ya ba tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal 100% dangane da maganar ƙwarewa da suka nuna wajen amfani da bugun da suka samu na bugun lungu domin ganin cewar sun zara ƙwallon raga. Liam Rosenior, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, a bayanansa ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske wannan ɓangare na maganar wato jan kati da ake ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da yawa tabbas abu ne na damuwa. In sosai ma kuwa, abu na damuwa ne, na damuwa. Amma wani damuwan ma shine wai yanzu a wasanni da suka gabata guda nawa, wasanni da suka gabata na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ƙarƙashin jagorancin Liam Rosenior, rashin nasararsu guda uku duka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Shi kuma Arteta duka wasanni da ya taka guda 11 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea duka ya doke su. Nasara 11 ke shi a jere, ko in ce wannan ita ce nasararsa ta 11 kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Na ga a cikin wasanni goma sha nawa da suka fafata ne ya samu nasara 11 a dukkan gasanni, kunnen dokin da aka guda uku ne kawai. Billahi lazi ba su taɓa doke shi ba. Ya rena ku ne, ya mai da wasan hamayya kamar wani ya buɗe ƙofar gidansa ne shika. To dama da irin wannan sharman da Chelsea suke, ya za su masa wani abu tsakani da Allah. Wurin wannan shi tana da su mai sunan shi Pedro ne. To wallahi in je gasar cin kofin duniya irin wannan rashin hankali, Cristiano Ronaldo zai cire riga da ke shi. Shi din banza ba shi da tarbiyya ne, dan iskan gari ne shi. Haba da Allah, hayaniyar banza kawai da Allah ina ga maka. Wallahi tallahi Chelsea sun zo da niyyar yin abin kirki a wasan, amma rashin hankalin irin su Pedro ne to ba zai bari su yi abin da ya dace ba. Kawai kun ji kuma Pedro ne ba ƙaramin yaro ne ba, wallahi shekarar sa ya kai 27, 27 ke ina ga in ba kuskure nake ba, 27 ke yanzu haka, 27 ba ƙaramin yaro ba ne. Ya kamata ce su ne suke jan hankalin yara, amma ka kalle shi shi din Wesley Fofana su ya kamata ce su ne manyan ki yasa. Kai, Allah ya sauka. Ka san me, Mu rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kawai. Mu je sansanin Man U mu tattauna dangane da Bruno Fernandes. Ko ma ji daɗi a ranmu ma. Fernandes ma ne. Mu je sansanin Man U kawai da Allah da Annabi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United yanzu haka ta yi nasarori guda shida a cikin wasanni bakwai ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Michael Carrick tun lokacin da ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya. Yanzu Man U ta koma mataki na uku a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Eh, sosai ma kuwa, ta koma mataki na uku a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda shine mataki mafi kyau da ƙungiyar ta Manchester United ta taɓa shiga tun watan Mayun shekara ta 2023, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Amma ka san waye dalilin da ya sa Man U ta tsinci kanta wannan matakin? Habawa, ai sai dan Portugal ai. Bruno Box Fernandes shi kaɗai ne. Eh, Bruno Box Fernandes shine mayan da ya saka suka shiga wannan matakin a fafutukar su na ganin cewa sun karkare a mataki mai kyau a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi ya bada ƙwallo wa Matheus Cunha aka samu bugun da kasi mai gida, wanda zamu tattauna kan wannan bugun da kasi mai a dole ai. Dole mu tattauna kanta. Yanzu barin ya ba Fernandes tukuna. Shi ya bada wannan ƙwallo da ya zama da cewa ka gane, ka san ƙwallon wani lokaci ba ya bada ita bane, a'a, yanayin ƙarfin da ka saka kan ƙwallon, yanayin gudun ƙwallon, lissafin shine ga wanda kake so ƙwallon ta kai masa, kuma shin zai iya ɗauka ko ba zai iya ɗauka ba, shine abu mafi muhimmanci. Babana, wannan ƙwallon ko da Dean Henderson ya fito, in dai Cunha ba a taɓa shi ba, zai kai wannan ƙwallon kuma zai zira ta raga. Shine ko bayani, in dai har ya iya zai zira wannan ƙwallon a raga. Kuma ka duba ba, Lekwa bai isa ya taɓa wannan ƙwallon ba a wannan wurin. Abin da zai iya kawai shine kama ɗan wasa Matheus Cunha sai yaki ya zama da ciwon bai wuce ba, to sai ya makara. Matheus Cunha ya tafi bar shi gaba kiɗa. Ga ƙwallon da ya saro Benjamin Sesko ya dasa ta kai malam kamar ta Fernandes Gwaska ne, billahi allazi na gama wannan ƙwallon ni kawai na ga da saro ƙwallon ne da ƙwallon ya dasa ta ke kai wannan Fernandes na zo shege ne fa. Haba malam, babana, wanda ya iya kawai ya iya ne. Eh, Fernandes ya iya taka wasa ƙwarai da gaske, kuma muna fata insha Allah 2026 nan gasar cin kofin duniya Fernandes zai taka mana irin wannan rawa a ƙasar Portugal in Allah ya yarda, shine kawai fatan mu. Amma Fernandes ya iya ƙwallo kamanta. Fernandes shine babban dalili, shine musabbabin da yasa Manchester United ta samu nasarar dangana mataki na uku a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya zura bugun da kasi mai tsaron gidan da suka samu yadda aka saba, kasuwa kawai ta ci gaba da tafiya da ya dace, tun da dama lokacin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ta riga ta shiga gaba a cikin wasan. Kuma bayani shine ko farkon wannan wasan manyan gwagwarmaya suka yi gaskiya. Manyan musamman 45 na farko ma kai tsaye kana iya gwagwarmaya kawai suka taka a cikin waɗannan mintuna 45 na farkon. Bayan hutun rabin lokaci ne suka farfaɗo bayan wannan bugun da kasi mai tsaron gidan da kuma jan katin. Amma wannan bugun da kasi mai tsaron gidan da gaskiya dai manyu kai kai dai kawai dai kun ci riba kawai dai shikenan. Billahi lazi na ga maka wannan bugun da kasi mai tsaron gidan ko an ba su ne ba wai sun samu bane. Ba su kawai aka yi ba wai sun samu bane, saboda ta yi sauƙi da yawa, ta yi sauƙi da yawa, ta yi sauƙi da yawa. Na yadda an riƙe Matheus Cunha, amma riƙon ta kai a ce an ya hana shi tafiya? Shine tambayar. Na yadda fa mai dan wasan baya na Crystal Palace Lekwa ya aikata laifi a wannan wurin, amma laifin ya kai a ce an ba shi jan kati. In har an ba da bugun da kai sai mai tsaron gida kenan. Ka san akwai wani turanci da suke faɗa wai double jeopardy. Kada ya zama da cewar an baka wahala, an maka duka, kuma an tsinka ma jaka da kai. Ba a san irin haka, amma wannan an masa duka, aka tsinka mar jaka, aka kuma ci masa ya tafi gida. Abin da aka yi masa kenan shi Lekwa. Ya kamata in bugun da kai sai mai tsaron gida ne, to ba wani maganan kati ko da yana da katin gargari. In har kuma ya zama da cewar za a sallame shi, to kaga ko lissafin ya da sabo gaba ki lissafin ya da sabo, saboda ainihin abin ma ya fara faruwa ne a wajen akwatin yari na 18. A wajen akwatin yari na 18 gaba ki abin ya fara. Shi yasa nace maka kawai wannan an ba su ne sun ci riba, ba wai sun samu bane, ba su kawai akai. Kuma dai gaskiya dole mu jinjina wa ilimin dan wasa Matheus Cunha a wannan wurin, dan ilimin sa yayi tasiri wallahi. Ya nuna cewa shi ƙwararren dan ƙwallo ne, yana da wayo. Billahi lazi na ga maka. Ko matsalar da aka samu shine ko na'urar VR ta shiga cikin lissafin, amma kuma da ta shigo, maimakon ta gyara abin, sai zama da cewa ta saka abin ya munana. Dan ka san yawanci a gasar ajin Premier, idan dai alƙalin wasa ya tafi wajen na'urar VR ɗin nan, to lallai fa hukuncin da ya yanke zai sauya ta. Amma wannan da ya zo da ya je duba, sai hukuncin matan munana kawai gabaki ɗaya, aka sallami Lekwa gabaki ɗaya a cikin wannan kara ko shakka babu tsakanin Man U da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Benjamin Sesko ɗan wasa ne wanda na gaya maka ya zira ƙwallo daga wata ƙwallo mai kyau da Fernandes ya saro ya dasa ta da ka, wanda hakan ya tabbatar da cewa shi ma ya zira ƙwallo takwas a cikin ƙwallo bakwai kai afwan a cikin wasanni takwas da suka gabata. Duk da shi ma 45 farkon nan wahala suka sha ba.
45 na farkon nan sai hankali na ga sau bakwai kawai taɓa ƙwallo 45 na farkon nan. Gwagwarmaya suka sun gagara taɓuka wani abin kirki wajen haɗa masa damar maki kawai na ga maka billahi lazi. Amma kuma dai mai horaswa Michael Carrick ya zo ya ɗauko wato gwal ne kawai ya ɗauko. Gwal ya ɗauko, ka gane, ya ɗauko gwal ne daga cikin me za a ce ne maka. Ya ɗauko gwal daga kwandon shara ne. Ya zo kawai ya wanke ta gyara ta. Yanzu na ga maka Benjamin Sesko ba ruwansa kawai idansa idan zare sai dai ya ɗauko ta. Ƙwalla kawai ke zira a raga. In ƙwarai ku da gaske. Shi yasa shi kansa Carrick ɗin ya bayyana jin daɗin sa 100% tare da yaba ɗan wasan nasa wato Benjamin Sesko na irin rawar da yake taka. Ka san muna cikin kallon wasan ko wani ɗan manyo na ga mai ce wai da an ajiye Carrick da an ajiye Sesko kai sai yanzu aka shigo da shi da zai sha. Wallahi ba a minti biyu Fernandes ya saro ƙwallon ne da sa ta da nace to ka gani. Shike na yanzu magana ya riga da ya ƙare, sai ya shiru kawai yace kuma haka ne. Magana ya riga da ya ƙare, to kwalliya ta biya kuɗin sabulu dai shikenan yanzu ka. Amma raunin Luke Shaw tabbas abu ne da zai kasance akwai ɗan damuwa a cikin al'amarin, la'akari da cewar tun ma kafin karawar Carrick ya bayyana cewar ɗan wasan Luke Shaw yana fama da rashin lafiya dama. Wannan kakan ta kasance kaka ne mafi kyau ga ɗan wasa Luke Shaw a tarihinsa na murza leda Manu. Ina ga tun kakan 2022 zuwa 2023 da ya taka rawa, tun wannan lokacin bai ƙara samun kansa ba kamar yanzu. Dan wannan lokacin ya murza wasanni a gasar ajin Premier guda 31. Wannan kakan wasan yanzu haka duka 28 ɗin da Manyu suka buga duka ya buga su. Wasanni 28 duka ya buga su gabaki ɗaya. To amma ni Carrick ya bayyana cewar ba shi da lafiya ne da shi da Harry Maguire, amma yana fatan cewar za su kasance a shirye domin tunkarar karawansu da Newcastle United a tsakiyar makon nan da muka shiga ƙwarai da gaske. Carrick ya kwashi maki 23 daga cikin wasanni tara da ya horas a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan Manchester United tun daga wancan lokacin zuwa yanzu. Ne ƙwarai ku da gaske. Lissafi ne mai kyau gaskiya, amma ni har yanzu zan ga maka aikin nan ba nasa ba ne dindindin. Wannan kara in ka lura Manyu ta gagara buɗe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace kuma. To sai ma kawai dai ilimin Fernandes. Ilimin Fernandes, ka manta Fernandes shege ne. Wala Bruno shege ne. Kowane mai horaswa ne in ya san da zai aiki da shi to zai sa aiki ya masa sauƙi sosai. Su ne mu suke saka aikin mai horaswa ya sauƙi saboda iyawansu da iliminsu da kuma lissafinsu. Gwaska gwaska ne kawai. Yaro yaro ne kuma gwaska gwaska ne. Fernandes gwaska ne na buga a jarida ko shakka babu. Kai mu dangana sansanin Real Madrid kafin mu karkare ta a birnin Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da misalin ƙarfe 9 za ta tunkari Getafe a gasar cin kofin La Liga a filin wasanta na Santiago Bernabeu. Arbeloa da aka masa tambaya dangane da shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City yake wasa ne mai ɗumi, amma idan lokacin wasan ya zo za su kasance a shirye 100% domin taka rawar da ta dace a cikin wannan wasa. Nace Allah kai mu. Allah kai mu ƙwarai da gaske, shine kawai fatan mu a daidai wannan gabar. Yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana yaƙi ne na ganin cewar a daidai wannan gabar ta dawo matakin nasara bayan abin da ya faru karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna a gasar cikin kofin La Liga ko shakka babu. Kwarai ku da gaske suna nan suna ƙoƙari na ganin cewa sun farfaɗo don ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna ta jiƙa su da ruwa, suna so su tashi su dawo matakin nasara a daidai wannan gabar. Real Madrid ƙungiya ce wadda a wannan kakan wasan ba wanda ya kai ta taka rawar gani a cikin gida. Maki 33 daga cikin wasanni 12 kamar alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar, kuma tabbas za su tunkari ƙungiya ne wacce ita ma ku babu laifi tana ƙoƙari a wajen gida. Tana ƙoƙari dan suna da maki 14 daga wasanni 12 da suka fafata kamar yadda alƙalamar ƙididdiga suka bayyana. Suna ƙoƙari. Suna ƙoƙari gaskiya, suna ƙoƙari, amma kuma da na dubi tarihin da suke da shi a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ce kai, wannan ba abin da za su yi gaskiya. Babu wani abu da za su yi gaskiya. Saboda wasanninsu takwas da suka gabata gabaki ɗaya Madrid sun duke su, Madrid sun casa su a duka wasanni, kuma hasali ma Getafe ƙwallo ɗaya kacal suka zira a cikin waɗannan wasanni guda takwas ɗin gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa. Ya kuma ba wai suna wani gwagwarmaya ba ne a teburin La Liga, mataki na 13 suke da makin su 29, hankalinsu a kwance. Nace to dai gaskiya Madrid sun dage gaskiya. A Madrid sai kun dage. A Madrid sai kun dage a wannan kara, in ba haka ba za ku sha mamaki ƙwarai da gaske a wannan karar da za ku yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Sosai ma kuwa. Arbeloa ya gana da manema labarai a shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Real Madrid na tunkarar wannan kara. Ya bayyana cewa dai yanzu sun san ƙalubalen da ke cikin wannan wasa amma sun shirya masa. Ya abin da yake kenan dama shi kullum maganar sa kenan, nake maka sun san ƙalubalen da yake ciki amma sun shirya masa. Kamar yadda ya gaya mana a kara da Benfica, kamar yadda ya gaya mana a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna, sun san ƙalubalen sun shirya. To abin da ya faɗa kenan halin yanzu ba ya ce sun san menene ƙalubalen kuma sun shirya masa.
Don haka za su ga yadda abubuwa za su kasance a cikin wasan. Arbeloa ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas sun san irin matakin raunin da Mbappe yake fama da shi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, don haka sun ba shi isasshen lokaci da zai je ƙoƙari na ganin ya murmure 100% ya dawo. Ya sosai ma kuwa an masa tambaya shin zai iya tunkarar Manchester City, yace kai, ba sa so su saka wata takamammiyar rana na cewar ga ranar da ɗan wasan zai taka wasa ko zai da fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid din, kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace amma dai suna fatan zai kasance a shirye a lokacin da suke buƙatar sa kuma ya da fagen daga a daidai matakin da ya dace domin taka rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Eh, sosai ma kuwa, ƙwarai ku da gaske abin da ya faɗa ki nake su suka ba shi dama ya rasa karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica wasa na biyu, tunda kaga masu raunin ma sun kasance a filin wasa. Jude Bellingham ya je wannan kara ƙwarai da gaske da shi da su Dani Ceballos, su Dean Huijsen gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Duk dai akwai matakin da aka kansu duka a bakin ƙofa a lokacin da ake ƙoƙarin kammala wannan wasan. Ce to Mbappe baya nan ne saboda su suka bashi uzuri ya tafi ya je ya kammala wasu uzurruka kafin ya dawo. Mai horaswan ya yaba ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ta Real Madrid. Kasan akwai bayanai da ake ce na cewa Rodrigo ba shi da gurbi, ce yana da ilimin ƙwallo, zai iya buga gurbi kaza, zai iya yin ma duk dai siyasa. Ya zuga shi kawai ina ga maka. Ya yaba Vinicius Junior, yake duk rawar da Vini yake taka a kansa take, ba wai aikin mai horaswa Arbeloa ba ne. Nace Allah biya ɗan siyasa. Eh wallahi abin da faɗa ki nace shi ba ruwansa. Vinicius ne san abin da idan an tambaye shi wai shin menene yi wa ɗan wasa Vinicius Junior ke taka irin rawar da ke taka, cewa shi ba ruwansa. Yawwa, rawar da Vini ke taka rawa ce da ta ta'allaka akan Vinicius Junior. Nace Allah biya coach, Allah biya coach, abin da ya faɗa kenan. Yawwa, nace to Vini sai a dage a cigaba da ƙoƙari. Wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe ya kamata Real Madrid ta musu taka haye ne kawai, ka gane ai abin da ya kamata su musu kenan. Cewa sun buga wasa takwas da su a jere da suka gabata, duka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ce take nasara. Hasali ma ƙwallo ɗaya kacal ƙungiyar ta Getafe ta zira a karawar tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Nace to ai me rage kuma yanzu ka ba wani abu da ya rage, amma dai ƙwallo wani lokaci yana da hatsari. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a filin wasa na Santiago Bernabeu da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, kamar yadda ka sani a filin wasa na Santiago Bernabeu kenan. Arbeloa da togar 'yan wasansa idan mu akan ku da su Umar Mu'az, su Buhari Lawan, ku je ku yi sallah, kar ku tsaya kallon ƙwallo ku je ko da ke wannan sai bayan sallah ma ƙarfe 9 ka riga an kammala salloli ai. Sai Yahaya Muhammad, kar ka je kana biya kallon Yamal, ka je kai sallah na gama. Kai mu karkare ta a birnin Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta tabbatar da cewa ɗan wasan ta na gaba Robert Lewandowski ya samu rauni kuma zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. An bayyana cewa raunin ya same shi ne a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a ƙarshen makon da ya gabata, kamar yadda rahotanni suka bayyana daga cikin sassanin Barcelona. Shi ma Eric Garcia rahotanni sun ce da yiwuwar zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, inda ake tunanin cewa rawar da ya taka a wasanni 52 a jere ta zo ƙarshe a cikin sassanin wannan ƙungiya. To da yiwuwar shi ma rashin sa zai jawo amfani da Joao Cancelo, saboda ana ganin Alejandro Balde ba zai fara ba. Ka san akwai wani muhawara da muka tafka da bana, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yace ba za a ci wasan nan ba, wasa ta ƙare, za je su kalli ƙwallo karawansu da Atletico shikenan. Ni kuma nace masa akwai sauran wasa. Yace to shikenan, idan Barcelona suka yi nasara, za mu shiga kogi ne kawai mai wanka. Eh, za mu kogi, za mu shiga na gidan mu je mu wanka hankali a kwance. Nace masa to shikenan, Allah ya kai mu ranar. Yace wasa ta tafi, nace masa wasa bata tafi ba. Ba na so in yi dogon bayani kan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ɗin, amma dama Lewandowski ko na ma ba zan ci a fara da shi ba, saboda Lewandowski wannan kakan wasan al'amuran sai a hankali, sai a hankali gaba ki. Shi yasa yanzu ma rahotannin sun ke da yiwuwar Olmo ne zai fara a wannan gurbin taran ƙaryar. Nace mu je zuwa, yawa mu je zuwa, duk da Atletico na san za su zo ne su dake, su kawo duk wani kayan aiki, su wani gravel da ƙasa za su zo su zuba a wurin su tare gida. Amma na ga maka su Olmo nan da su Fermin Lopez za su yi aiki, muna buƙatar su yi aiki. Lamine Yamal waɗannan ƙwalla guda uku da ya zira a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Villarreal, ya kamata ya bunƙasa masa ƙwarin gwiwarsa, ya ji cewar koma waye tunkara zai iya zira mana waɗannan ƙwallaye. Ƙwarai ku da gaske abin da na ga maka magoya bayan Barcelona masu mai da wasan nan, amma ni na ce akwai sauran wasa. Akwai, saboda zira ƙwallo ba matsalar Barcelona ba ne a rayuwar duniyar nan ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick. Zira ƙwallo ba ta za ku zira ƙwallo 280 da wani abu ko da 90 a wasanni da ba su fi 100 ba gabaki ɗaya? Kuna hauka ne tsakanin da Allah ne. Kun zira wajen ƙwallo 300 kenan fa, kaga duk wasa kuna da ƙwallo sama da biyu kenan duka, idan har za a lissafa abin a matakin alƙalmar ƙididdiga. To kuna shan mene?
Kai, na ga maka wannan wasan da zai jira kawai Allah kai mu Talata mu ga yadda zai kasance, amma ni na ƙara nana ta cewar akwai wasa a cikin wannan kar. Ba zan iya baka tabbacin ba za a zira Barcelona ƙwallo ba, amma zan ga maka su kuma za su zira ƙwallo. Gaba ya dawo, Pedri ya dawo, Marcus Rashford zai iya jiran ko ta kwana ko doshe yana nan. Zai ko da Rashford ɗin masu gada za su yi fara. Rashford ya buga ta a tara. Akwai kafa ai. Sai duk inda ya samu ƙwallon ya ɗirka ta. Marcus Rashford, Dani Olmo da shi da Fermin, mai sunan shi, Ferran Torres, ba Ferran Badala, Fermin Lopez. Fermin Lopez, sosai mako Fermin Lopez. Tsakiyar filin nan ne sai a hankali saboda babu Frenkie de Jong, amma Pedri gwaska ne. Haba malam, Pedri gwaska ne na ga maka. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ranar, bana son yi dogon magana kan kana. Allah ya kai mu Talata kawai. Kazalika mu karkare ta a sansanin Liverpool, wanda yanzu an bayyana cewar kuɗaɗen albashi da suke biya ya tashi daga fam miliyan 396 zuwa fam miliyan 428, inda aka samu ƙarin fam miliyan 42 kamar da bayanan suka tabbatar. Liverpool tana buƙatar tikitin gasar cin kofin zakaru. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan. In har ka rasa tikitin gasar zakaru, ba za ka iya ci gaba da biyan wasu albashin yadda ka saba ba. In ba ka ba kuma aljihunka zai gama. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.